Koya musu yin alheri. To abu na shidda shine, sai yake cewa abu na shidda, ka koya ma ɗiyanka ko matanka son junansu da ƙaunar junansu, su zamo masu sada zumunci a tsakaninsu, kuma wannan zai sa su san wato haƙƙin junansu kenan. Matashiya ta shidda, son juna da ƙaunar juna. Ka koya musu soyayya tsakaninsu da tausayi da taimako da nuna cewa su 'yan uwa ne, ko da ba uwarsu ɗaya ba. Misali ga wanda yake da ɗiya ubansu guda, sai ya nuna duka ɗiyan shi ne kuma duka 'yan uwan juna ne su tsakaninsu, ba wani ɗan wane ko ɗan ɗaki wane kaza, su zamo suna son junan, suna ƙaunar junansu. Kai za ka koya musu wannan. Haka ma uwaye mata, idan su sun sa abin da suke yi, ba za su yi ƙoƙarin raba tsakanin ɗiyansu ba, su ce ai kai ɗan ɗakin wance ne, ke ba ɗan ɗakin wance ba, su ɗora raba tsakanin ɗiya. A su zama su nuna yadda wance take wato uwarsu wance haka take uwarku, yadda wa'ancan suke ɗiyan wance haka suke ɗiyana misali. To sai ka yi ƙoƙari a ɗiyanka da matanka ka koya musu soyayya da junansu da ƙaunar junansu, sai su saba su shaƙu da juna. Shine ce matashiya ta shidda ita ce ka koya ma ɗiyanka ko matanka son junansu da ƙaunar junansu, su zamo masu sada zumunci a tsakaninsu, kuma wannan zai sa su wato su san haƙƙin junansu a tsakaninsu kenan. Wanga ya san ɗan wane ɗan uwan shi ne, wanga ya san wance ƴar uwar shi ce, wance ya san ai matar baban shi zaman uwar shi take, a ɗan mijinta zaman ɗanta yake yi, duka dai sai a zamo family guda, ana son juna, ana ƙaunar juna, ba wani bambancin uwaye, babu wani bambancin ɗan wane da ɗan wane ko da sauransu. To wannan zai taimaka a ɓangaren zamantakewa a tarbiyya da kuma wato soyayya da ƙauna tsakanin su kenan. To matashiyar mu ta shidda, ƙauna da soyayya tsakanin su, kai ƙoƙari koya musu wannan. To sai abu na bakwai, sai yake cewa mun ji na shida shine wato koya musu so da ƙauna a tsakaninsu. To abu na bakwai wani iri ne? Shine ya ce abu na bakwai shine ka riƙa nuna son ka ga uwayenka da 'yan uwanka, domin yin hakan wato da kuma matanka. Ka nuna soyayyarka ga uwayenka da 'yan uwanka, wato domin ɗiyanka da matanka su zamo wato suna girmama su, kuma su san mahimmancinsu da matsayinsu a wajenka. Kenan matashiya ta bakwai shine ka riƙa girmama uwayenka, ka riƙa nuna matsayin uwayenka, ka riƙa nuna soyayyarka da ƙaunarka ga uwayenka ko 'yan uwanka. Kenan kana nuna kana son su, kana ƙaunar su, sai matanka su san da haka, ɗiyanka su san da haka, su ga kana girmama su, kana mutunta su, kenan su ma sai su yi koyi da kai. Idan suka taso suka ga ubansu yana kula da uwayen shi, yana kula da 'yan uwan shi, yana nuna son shi da ƙaunar shi gare su, to ɗiyan shi da matan shi su ma sai su bi haka, su riƙa tausayin su, su riƙa taimakon su, kuma su nuna cewa su ma wato nasu ne kenan. Ba za a samu wato wariya ba, sai ya zamo ka jawo ma uwayen naka da 'yan uwanka matsayin su da girman su a wajen ɗiyanka da matanka kenan. Saɓanin wanda zai wulaƙanta uwayen shi ko 'yan uwan shi, sai ɗiyan shi da matan shi su wulaƙanta su. To shine ce matashiya ta bakwai, ka riƙa girmama, ka riƙa nuna son ka ga uwayenka da 'yan uwanka, domin wato ɗiyanka da matanka su zamo suna girmama su, su san kuma mahimmancin su da matsayin su a wajenka. Kenan wannan yana da tasiri sosai. Idan ka nuna ma 'yan uwanka da wato ɗiyanka da matanka matsayin uwayenka da matsayin 'yan uwanka da ma abokananka da dole ke hulɗa da shi, su san darajar shi da matsayin shi, to sai su girmama shi. Ko bayan baka da rai za su ci gaba da mu'amala da shi, za su ci gaba da girmama su, za su ci gaba da hulɗa da su mai kyau. Wannan idan kai kai haka. Amma idan suka kawo wulaƙanta uwayenka da 'yan uwanka, ko ka wulaƙanta abokanka ko maƙwabtanka, to ɗiyanka da matanka ma ba za su girmama su ba, za su taso su wulaƙanta su, saboda sun ga ubansu ma bai girmama su, bai mutunta su ba kenan. To wannan shine matashiya ta bakwai. To matashiya ta takwas shine ya ce ka riƙa ba ɗiyanka da matanka labari yanda ake zamantakewa a tarihin magabata, yanda suka zauna wato da junansu, domin su yi koyi da su, su zauna lafiya. Kenan wannan ɓangaren ilimi, ka yi ƙoƙari ka riƙa ilmantar da ɗiyanka da matanka. Idan da hali ka riƙa samu littattafan tarihi, ko kuma ka riƙa wato kai su makaranta suna jo abin da yake shahi tarihi, a riƙa karantar da su zamantakewa, musamman abin da ya gabata na magabata, tarihin annabi da sahabban shi, tarihin tabi'ai da manyan malumai da suka gabata, sai su san yadda ake zaman duniya. Kada kullum ka bar su da fina-finai da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye, Cikin telan su, cikin radiyon su, sai tarbiyyar su ta lalace, ɗiyan ko mata su tashi ba su da wani abu da suka sani sai abin da ya shafi duniya kawai. Ba su san addini ba, ba su san tarihi ba, ba su san ma matsayin kowa ba, su dai kiɗi da waƙa suka sani, kullum kallon fina-finai. To wannan zai gurɓata tarbiyyar ɗiyanka da matanka kenan. Amma ka ɗora wato sanar da su tarihin magabata, kana kawo musu tarihin magabata, yadda suka zauna da junansu, yadda suka yi rayuwa, aka samu zaman lahiya, aka samu natsuwa da adalci da tausayi da taimako wato a tsakaninsu, to sai su ma su taso da wannan. Shine ce matashiya ta takwas, shine ka riƙa bai wato ka riƙa ba ɗiyanka da matanka labari yanda ake zamantakewa a tarihin magabata, wato yanda suka zauna da junansu, domin su yi koyi da su, sai su zauna lafiya. Wannan matashiya ta takwas kenan. Ka zamo mai yin ƙoƙari kana kai ɗiyanka makaranta da matanka makaranta domin su zama sun tashi da tarbiyya ta addini, sun san girman na gaba gare su, sun san matsayin wanda ya girme su, suna girmama duk wanda ya cancanta a girmama shi, suna kuma da ladabi da biyayya, suna nuna mutunci da halayya ta ƙwarai a cikin al'umma. A maƙwabtaka suna nuna zamantakewa mai kyau, a unguwa suna nuna halayya mai kyau, a zamantakewa ku tsakanin ku da juna cikin family duka a samu akwai tarbiyya, akwai zamantakewa mai kyau kenan. To idan ana koyi da magabata sai a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali da natsuwa a cikin family. Amma idan aka ce za a yi ta bibiya abubuwa da suka shahi hanyoyin sadarwa, a ta kalle-kalle, shige-shigen tele da wasu abubuwa na intanet, sai a watsar da tarbiyya, a watsar da abin da yake mai kyau, sai a ɗauki tarbiyya ta shaiɗan kenan. Wato sai ka ga gida ya lalace, wato tarbiyya ta lalace, mutane sun zanga sunan, wato suna abin da suka ga dama a rayuwa. Wannan shi ke kawo saɓanin da ake fama da shi yanzu. To sai matashiya ta tara, wadda ita ce ta ƙarshe, sai yake cewa abu na tara shine, wato za mu sai abu na tara shine ya ce kuma shine na ƙarshe, wato ka riƙa daidaito a tsakanin ɗiyanka da matanka wajen hulɗa da mu'amala, wato kamar ka nuna musu cewar babu bambanci a wajenka, wato ƙarami ya girmama babba, shi kuma babba sai ya ji tausayin ƙarami. Wato ƙarami ya riƙa girmama babban shi, shi kuma babba ya riƙa tausayin ƙarami kenan. Ka nuna ma ɗiyanka da matanka a wajenka babu bambanci tsakaninka da su, duka ɗiyanka ne, duka matanka ne, ba za ka bambanta wani akan wani ba, ba za ka fifita wani akan wani ba. Da haka sai su san wannan cewa eh, lalle zama ne ya haɗa ku na wato adalci kenan, zamantakewa ake mai kyau ta adalci, babu bambanci tsakanin mayya da yara ko mata da maza ko kuma matanka tsakaninsu, duka kana adalci kana kamantawa. To shine matashiya ta tara ta ƙarshe ya ce wato ka riƙa nuna, wato shine ka riƙa daidaito a tsakaninka da ɗiyanka ko tsakaninka da matanka a wajen hulɗa da su, a wajen mu'amala da su, kamar ka nuna musu cewar babu bambanci a wajenka, wato ƙarami ya girma babban shi, shi kuma babba ya riƙa tausayin ƙarami kenan. Wannan shine ƙarshen abubuwa guda tara masu taimakawa a wajen kula da tarbiyya. Kuma ku riƙa yawaita addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, wato ya haɗa hankulanku a tsakaninku da iyalanku maza da mata kenan. Yanzu kai ka riƙe asbabu, wannan abubuwa da aka faɗi duk matsayin asbabu ne, ka iya naka ƙoƙari ka kamanta abin da ya kamata ka kamanta wato a zamantakewa, sai ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Wato shine ya ce ku riƙa roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wato ya haɗa kanunku, wato ku da ɗiyanku da matanku, wato da kuma iyalanku gaba ɗaya. Sai kuna addu'a Allah ya haɗa kanunku da hankulanku, ya sa wato ɗiyanku su taso da tarbiyya ta gari, ya kuma wato gyara muku halayensu da ɗabi'unsu kenan. Kai ka riƙe asbabu, duk wata hanya da za ta taimaka musu ka yi ƙoƙarin nuna musu ita, sannan kuma kana addu'a Allah ya shirya su, Allah ya gyara su, Allah ya sa su zama ɗiya na gari masu amfani al'umma musulmi, su amfani kawunansu, su amfani uwayensu, su amfani musulunci da musulmi kenan. To wannan su ne abubuwa guda tara wanda muka jero a gurguje, da muka ji su cewa tun daga na farko har zakkuwa na tara da muka ji su, wato idan aka yi amfani da su aka kamanta su, to za su taimaka a zamantakewa a ɓangaren tarbiyya tsakanin uwaye da ɗiyansu, mata da mazansu, 'yan uwa da 'yan uwansu, maƙwabta da maƙwabtansu, al'umma anguwa, al'umma gari. To wannan duka zai taimaka, wato abokai da abokansu, sai a samu zaman lahiya da natsuwa da kwanciyar hankali, domin akwai adalci, akwai tausayin juna, akwai taimakon juna.
Wato ana abin da ya dace wanda shari'a ta yi umarni.